الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka, masallacin Juma'a na Second Gate, wanda muke gabatar da karatun littafin Hukumatun Min Tarikh na babban malami a Shaikh Usman ibn Muhammad al-Khamis, wanda wannan kuma shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafi. Satin da ya gabata, in ba a manta ba, muna yin bayani akan abin da malam ya rubuta dangane da abin da ya shafi hanyoyi da ake bi wajen canza tarihin musulunci, don mu faɗaka, mu kula lokacin da wani ya zo yake ba mu labari akan mutanen da suka gabata, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu la'akari da inda ya ciro wannan magana, kuma mu la'akari da cewa wato wannan maganar yadda aka yi haka ya faɗa, ko ya ƙara wani abu ko ya rage, ko a'a ma ƙirƙirar ƙarya ya yi ko ƙirƙirar waƙa. Kuma sahibu tarikh, wato ma'abocin tarihi ne, wa tafsiri, kuma da tafsiri. Da haka wannan shine na ɗaya a misali. Sai ce athani, na biyu kuma akwai Muhammad Ibn Jarir ibn Rustum Abu Ja'far Dabari, imamun min a'immati Shi'a. Akwai na biyu, Muhammad Ibn Jarir sunansa, ibn Rustum Abu Ja'far Dabari. Shi ma kaga Abu Ja'far Dabari, kaga da sunan farko da na biyu da na ƙarshe Abu Ja'far a kunya duka iri ɗaya ne. A ina aka samu bambanci? Kawai a wajen wato sunan kaka ko Ibn Rustum, wancan kuma Ibn Yazida. To wani sai ce maka kawai ai ga ɗabari nan ma ya ce, sai ka ɗauka wani ɗabarin, sai ka ɗauka ɗabarin nan da yake shine shugaba a tafarkin sunna. Nan ku ba shine ya faɗa ba, wato shugaba ne a tafarkin bid'a ya faɗa. Da haka sai kana kula da irin wannan. Aka ce ɗabari ya ce, sai ka ce to wani ɗabarin, wani ɗabarin a ciki, ɗabari na Shi'a ko ɗabari na sunna? Idan ɗabari ne na sunna, to wannan kaga sai mu tsaya mu ji maganar tasa. Amma ɗabari na Shi'a ba za mu taɓa jin maganarsa ba, saboda dama shi aƙidarsa ma ta sha bamban da aƙidar musulmai, domin su sun bi wata hanya daban. A wurin sai na Abubakar ba musulmi ba ne, sai na Umar ba musulmi ba ne. To ai kuma ba wani musulunci da za a yi ba Abubakar ba Umar, ni ban san shi ba dai, inda musulunci. Mutanen da tun suna raye suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu a kwance gashi nan ga su a kwance, kuma haka za su tashi tare. To kuma ka ce su ba su ne musulman ba, kai kuma ta ina za mu yarda da kai? To kaga wannan aƙidan ba za a yarda da ita ba. Shi sa malai to ku kula, su ma suna da wannan. Idan kana so ka koma ka samu bayanin wannan a Imam din min aimati Shi'a mai wannan suna Muhammad Ibn Jarir ibn Rustum Abu Ja'far al-Tabari, sai ka koma littafi da ake cewa Lisan al-Mizan, a cikin tarjumar da aka yi ta Muhammad Ibn Jarir ibn Rustum, mujalladi na 7, shafi na 29. To wannan dai misalin ai an gane ko? To sai misali na biyu akan wannan gabar ita ma. Malai ce akwai kuma shi ma Wabun Hajar, akwai wanda aka da cewa babban malami ne, Ibn Hajar al-Asqalani. To wannan shi ma Ibn Hajar al-Asqalani babban malami ne na hadisi, wanda duk mutumin da yake so ya soki hadisan manzon Allah, sai ka je yana so ya taɓa wannan Ibn Hajar.
Duk mutumin da ya zo da biɗa yake so ya yi wani abu na cuta, sai kaji yana zagin Ibn Hajar. To shi Ibn Hajar, shi ma Ibn Hajar, akwai Ibn Hajar kala biyu ne. Akwai al'awwalu, akwai Ibn Hajar na farko, sunansa Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani min a'immatul hadisi. Wannan yana daga cikin shugabannin hadisi wanda ma malamai suke cewa tunda ya mutu uwa bata haifi wani mutum da ya yi wa hadisi hidima kamar sa. Shine mai sharhin nan na Sahih Bukhari, Fathul Bari. An fahimta ko? Sharhin da yawa Bukhari, an yi shiro na Sahih Bukhari, amma babu wanda ya kai na Ibn Hajar al-Asqalani, wanda dai ya zo a bayansa gaskiya ya sallama masa. Har yanzu nan da ake magana ba a samu wanda ya kamo Ibn Hajar a ƙoƙari ba. Duk su Albani sun yi iya abin da za su, amma dai har yanzu ana sarawa Ibn Hajar al-Asqalani. To da haka shi wannan sunansa kenan Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani min a'immatul hadis. Kaga yanzu aka zo aka ce ma ai Ibn Hajar ma ya inganta hadisin, ai abin kallo ne maganar, ai Ibn Hajar ma ya ce, ai abin kallo ce musamman a fagen hadisi ko, ai maganar da kuke magana Ibn Hajar ya ce. To akwai wani kuma wal akharu, ɗayan kuma shi ma dai shi wannan Ahlus sunna ne, amma ya sunansa Ahmad ibn Hajar al-Haytami. Akwai Ibn Hajar al-Haytami, akwai Ibn Hajar al-mai Asqalani. To shi Ibn Hajar al-Haytami imamun ne fil fiqhi, shi sai ana magana fiqhu ne yake sa baki. Idan a fiqhu ne aka ce ai Haytami ya ce, to ba damuwa, sai a saurari maganarsa, domin a fagen fiqhu an yarda da shi. Amma fagen inganta magana ko kore ta, to shi ba shugaba ba ne a idan ya tabbatar da magana to ba za a girmama ta ba, saboda ba layinsa ba ne. Shi layinsa fiqhu ne. Da bambanci tsakanin fiqhu wanda ya karanci fiqhu, domin za ka iya zuwa ka gina duk fahimtar ka, amma wani malami ya zo ce ai hadisin da ka dogara da shi bai inganta ba. To kaga tushen inda ka dogara aka ce ma wannan bai inganta ba, to kaga wannan kana da bambanci da wanda ya iya wancan layin da kai da ka iya wannan. Saboda haka shi idan Ibn Hajar ya tabbatar da magana, zaka ji kowaye ma in dai a fagen hadisi zaka ce ai Ibn Hajar ma ya ce. Amma wa ake nufi an ce Ibn Hajar al-Asqalani? To idan ka ji an ce Ibn Hajar ya ce, sai ka tambaya ka ce wani Ibn Hajar din? Ai akwai Ibn Hajar al-Haytami. Idan shi ne, to shi maganarsa ba ta da ƙarfi a ɓangaren tabbatar da magana ko kore ta, an gane ko? Saboda shi shugaba ne mai imamun ne fil fiqi wa laysa lahu bida'a fil hadisi. Shi shugaba ne a fiqhu, ilimin fiqhu, ilimin da ake koyar addinin, ake koyar wato ibadu yadda za a aikata su practical, amma ba ilimin da ake bin diddigin abin da ake koyarwa ya inganta ko bai inganta ba. Ina ji an fahimta ko? To da haka dai in wancan ne inganta magana ana kallanta ingantacciya, amma idan Haitami, Ibn Hajar al-Haitami ya zo ya inganta magana, to ba ta da wani ƙwari, domin shi ba shugaba ba ne a fagen inganta magana ko kore ta. An fahimta ko? Wannan ma ka kula. Da haka duk malamin misalin da ya bayar a nan wanda za a fahimta, duk malamin da ya inganta magana, to idan fagensa ne to sai a sallama masa, sai a ringa yin hujja da shi. To idan kuma ba fagensa ba ne, to kaga ai ba za a yi hujja da shi ba. To da haka sai ka ringa sanin kowane malami a ina ne aka tsara masa. Duk da cikin malaman akwai waɗanda suke mutafannanai ne, kowane fanni ana abin nan, amma za ka ga dole akwai inda suka fi wato karkata. Yanzu kaga misali Ibn Kathir, idan na tambaye ku na ce Ibn Kathir a wani fage za a ɗaga masa tuta, me za ku ce? Na tafsiri, a nan ya shura. To kuma shi ma a ɓangaren tarihi tsara masa aiki, don da littafin Ibn Jarir at-Tabari wanda muke cewa at-Tarikhul Umam wal Muluk, to kuma na biyu shine Al-Bidaya wan Nihaya, ta waye? Ta Ibn Kasir ce. To in ka tsallake In ka koma fagen hadisi, Ibn Kasir ɗin dai akwai littafinsa wato mai suna wato a Muktasar al-Muktasar fi Ulumul Hadis. Akwai wani mai kama da irin wannan, muna yin karatunsa da safe da asuba da yara. Har yanzu a cikin littafan da suke masu sauƙi da za ka iya gane ilimin hadisi, babu kamar wannan littafin, wanda dai a cikin littafin za a koyar da kai abubuwa, hatta ilimin da ba kowa ne yake koyansa ba. Shine babin da ke magana akan ilal, abin da suke cewa ilal, wanda in baka yi zurfi ba ilimin hadisi ba ka gane iya illa. Za ka iya ganin hadisi a zahiri ingantacce, duk mazajensa ingantattu ne da sanadinsa da duk abin da kake so gashi nan, amma sai a ce ma hadisin bai inganta ba, sai ka rasa ta ina. To sai kana da ilimin na ilal, saboda a cikin malamai akwai wanda ruwayarsa in aka rawaito ta zuwa wane, shi za ka ji suna da sunaye da suke ba wa malamai, su ce wane siƙa ne, wane sikatu sabatun, wane sikatu hafizun, wane sikatu abidun, wane ma kawai labasa ne, wane kaza, wane kaza. To wayannan koda su ɗin in aka rawaito hadisin su a can ɗin, kaga dukkan su suka ɗin ne misali, sai kuma ka ji wani ya zo ya ce hadisin bai inganta ba, sai ka rasa to ta ina. To in ka koma sai ce akwai illa. Wataƙila ga misali ɗaya da zan baku, sai ka ga cewa ta hanyar hadisin misali, a hadisin wato bari ina son ɗauko wani isnadi ne, amma bari ba da misali. Ga Malam Ismail, an yadda sika ne, ga Malam Ladan shi ma sika ne, ga kuma wancan bawan Allah shi ma sika ne. To amma ruwayar Ismail ta hanyar Ladan ana karɓata saboda sun haɗu, amma ruwayar Malam Ismail ta wancan bawan Allah ba a karɓa. Saboda haka su malaman suna ganewa in ruwaya ka ta hanyar wane ne to ingantacciya ce, saboda an tabbatar kuma. Amma idan ruwaya ka ta hanyar wancan ce, ko da shi mutumin kirki da kai mutumin kirki, to abin da suke da tambaya a kai, a ina kuka haɗu haka aka karɓi ruwaya a hannunsa. An yadda kai mutumin kirki ne, an wuce wannan. An yadda shi ma mutumin kirki ne, an wuce nan. Yanzu abin da suke da tambaya a kai, an sami illa, a ina ka gan shi? Kai malami ne a Kufa misali, baka taɓa fita da Kufa ba a tarihi ba, kowa ya yi imani, baka taɓa fita ka je Basra ka yi karatu ba, ko kuma a Basra kake baka taɓa zuwa Madina ba, a tarihin ka da an rubuta ka, kowa ya yadda iya nan kai karatun ka iya ungo, Allah ya sa maka albarka. To me kai ka kuma ruwaya a wajen malamin da yake maka? A ina ku haɗu? An fahimta an sami illa ko ba sami illa ba? To kaga nan za su yi kwashin ma ko to kuma aka matsa sai ga to shi hatta irin wayannan duk ya tattauna a ɗan ƙaramin littafin da ba babba ba, inda lokacin Allah da wata za mu karanta. To malamin hadisi, to wasu malaman irin su kamar shi, kamar irin su Ibn Taymiyya, da zaka ji duk inda ka je sai ka ji an ce Ibn Taymiyya ya ce, mutafanninai ne. To akwai kuma malaman da duk da hakan, kaga yanzu kun faɗa yau ce a tafsiri, yanzu kusan tafsirinsa ai ya danne na Ibn Jarir Dabari. An fi moran tafsirin Ibn Kasir saboda nawa da na Ibn Jarir. To dole dai zaka samu akwai inda malami ya shura, da haka idan ya inganta magana ana karɓarta, in kuma wato ya ce ana cewa ya ce, amma wanda ba fagensa ba ko ya ce ba za ka kawo mana hujja da shi ba. Don haka suna ɗauko magana masu sallar tarihi sai su ce ai Ibn Hajar ma ya ce. To sai ka tambaye shi wani Ibn Hajar ɗin, in al-Asqalani ne to magana nan tabbatacciya ce, sai dai kuma kai ma kai naka aikin ka gani ta ina ya bi, in kana so ka ƙara wa kanka wani ilimi. Amma ba za ka ce mana Ibn Hajar ya ce Alhaitami magana ta inganta kai tsaye mai yadda ba, saboda ba fagensa ba ne. Ina ji an fahimta, wannan shine adalci. Allah ya sa mu dace. To shine malam ya cewa saboda shi laysa lahu bida'a, ba shi da wato kamar ci kayan cefane, bai da kaya, ba shi da wato yawan hadisi, shine bida'a fil hadisi. Walahu aqta'un zahiratun, kuma a zahiri akwai kusakuran da malamai suka kama shi da shi. Wa alaihi ba'du al-mu'akhidati, akansa kuma akwai abubuwan da za a dan ka karɓa, akwai kuma abin da ba za a karɓa ba. Fa ya'khuzuna tashih al-Haytami wa yansabunahu lil Asqalani.
To su wayannan masu canja tarihi sai zo su ce maka ai ruwayar da shi Ibn Hajar al-Haitami ya inganta, sai su ce ai gashi nan Ibn Hajar al-Asqalani ne ya inganta ta. Kaga ana yi an yi ba daidai ba ko? Sai a ce kai da kake cewa kai ɗalibin sunna ne, to ga ruwayar ku nan a cikin littafin ku Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa. Sai ka koma kuma sai ga ba Ibn Hajar al-Asqalani ne ya faɗa ba, waye faɗa? Ibn Hajar al-Haitami ne ya faɗa. To wannan ma na daga cikin hanyoyin da za ku kula da su wajen yadda ake ɗauke hankalin mutane a canza tarihi. Wannan misalan da malai bayar ai ya isa ko? Da haka na'am. Na'am. Wayan subuna hulil Asqalani. Na'am. Ban gane ba. Daidai ina ne? Athani. Na.
An yi bayanin sa. Malam ya yi bayanin sa.
Na yi bayani ko?
Eh, ya yi bayani.
Bayan su na can wajen Ibn Jarir ko?
Eh, wajen Ibn Jarir.
Can sama. Na ce bayan su kuna kutuba Ibn Jarir shi'i li Ibn Jarir sunni. Suna jingina littafi na Ibn Jarir nan da aka ce dan shi'a ne, sai su ce littafin nawaye na Ibn Jarir nan ne sunni. Shi ne misla kitabi Dalailil Imama alwadiha wa Nurul Mu'jizat. Wannan littafin nawaye? Dalailil Imamati alwadihati wa Nurul Mu'jizati. Wannan littafin na Ibn Jarir ne a shi'i. Wanne ne na Ibn Jarir sunni? Shine al-Imama a Tarihul Umam wal Muluk, wanda ake cewa Tarihul Dabari. Da haka malam mun tsallake, tabbas mun fassara nan, amma yanzu an gane fassara, mu tsallake mu ko na. To haka wannan ma ya ce wa ya akuzuna tasiya Haitami, suna riƙe ingantawa Haitami, wa yansubuna lil Asqalani, sai su jingina shi zuwa Asqalani. To sai mu tafi gaba ta gaba. Yace mata bada'a manhajut tathabbuti inda ahli sunnati. Yaushe ne aka fara tathabbut? An san tasabbuti ko? At-tathabbut shine bin diddigi in ka faɗi magana. Shine wannan isnadin da kuka ana kerawa na magana, an wani an wani. Yaushe aka fara yin wannan? Saboda da duk sahabin da ya faɗi magana da ɗan uwansa sahabi ya yi, saboda su suna da shaida daga Allah. Haka ne? Duk wata shaida za ka ba wa sahabi ka ce mutumin kirki ne ko ma mai za ka ce a kansa ne, Allah ya riga ka ya faɗa. Domin Allah ce ya Muhammadu Rasulullah ko ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum. Haka duk yabo ne wannan. In ka koma as-sabiquna al-awwaluna, ya ce min al-muhajirina wal ansar ko wallazina taba'uhum bi ihsan, sai ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Kaga duk ya yarda da su. In ma ka ce ai da wanda suka hijira ake, ba faɗi wanda ba su hijira ba, ko kuma sai bayan fatahu Makka wanda suka musulunta a ƙarshe. Allah ya ce an fi min mara razaqnakum, ya ce wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi, ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi la yastawi minkum, ya ce man anfaqa min qabl al-fati wa qatal, sai ce ulaika a'zamu darajatan, ko sun fi daraja ne ko wanda suka ciyar kafin a yaƙi a fatahu Makka. Ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du, bayan an fatahu Makka, su ne irin su Abu Sufyan, irin su Muawiya dan Abu Sufyan misali. Ko da ana cewa sun musulunta kafin fatahu Makka, amma sai bayan fatahu Makka suka nuna musuluncin su. To ɗan shi'a ta nan suke fara zagi, su ce ai ba sa ciwai wanda suka musulunta kafin abin nan. To koma dai wane ne? Allah ya ce ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Dukkan su Allah ya musu tanadin aljanna. Al-husna a cikin Alqur'ani tana nufin me? Aljanna. Domin Allah ya ce innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun, da yake faɗan cewa 'yan wuta za su shiga wuta, kuma Da waɗanda ake bautawa da waɗanda suke bautar duk za shiga wuta. Yace amma wanda kalma alhusna ta tabbata a gare shi, to shi wannan ba zai wato shiga wato aljanna ba. Shi sa ulaika anha, ai ba zai shiga wuta ba. Ulaika anha mubadun, za a nisa ta shiga barin shiga wato wuta. Kuma a wani gurin ma ai Allah yake cewa lillazina ahsanul husna wa ziyada. Alhusna hina aljanna, az-ziyada malamai suka ce ganin Allah. Shikenan kaga dai in dai sunan wannan sahabi, ta'aribin sahabi ya tabbata a kansa, to Allah ya yarda da shi. Kai kuma yanzu ka zo ka ce baka yarda da shi ba, nawa za mu ɗauka? Za mu ɗauki na Allah ne sai mu banna haka ne ko? To shi sa a zamanin sahabbai shine malai ce ba a samun wani cece kuce, yardaddun Allah ne. Ba a taɓa kama wani sahabi yawa annabi ƙarya ba, ba a taɓa ba. Shi isa kowa ya faɗa an yarda. To sai daga baya ne aka fara tantance maganganu. Yaushe ne? Shine yanzu za mu faɗi yaushe aka fara tantance magana. In ka faɗa sai an cewa ya gaya maka, sai a tasabbut. Duk da wani zai ce ai a junan sahabban ai su ma suna tasabbuti, ai su ma suna kaza. Eh, ba tasabbuti ba ne na rashin yadda, tasabbuti ne na koyarwar mu, dan in mun zo ba komai ne za mu faɗa a yadda ba. Don wani zai kama hadisin Sayyidina Umar da Abu Musa al-Ash'ari ya zo kwankwasa kofarsa sau uku bai buɗe bai sallama ba, ba amsa bai tafiyarsa. Amirul Mu'minin ya fito ya ce ina na ji murya kamar Abu Musa al-Ash'ari yanzu. Aka ce ai shine ka buga ne bai a abin nan, sai bi shi. Yana zuwa ya ce ya na ji kai kwankwasa ƙofa su kuma ka tafi ka baka abin nan bai ce eh ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka nemi izini sau uku a gida ba a buɗe muku ba sai ku tafi. Ce kai a ina annabi ya faɗa? Yace ai ko ya faɗa. Yace ai to sai ka tabbatar min da ya faɗa din. Sai aka tafi, ce to mu tafi. Aka tafi, jama'a suna zaune sahabbai. Shi to kun ji abin da ya faru gare mu, da Allah ina so ku warware tsakanina da shi. A ina annabi ya faɗi wannan magana? Suka ci abu. Sai suka nuna ƙaramin cikin su, suka ce da sai na Umar, ashe kai baka san wannan hadisin ba, kai ga ya masa. Sai aka samu ƙarami a majalisar ma ya san hadisin, sai da na Umar bai sani. To wani zai kawo ne ce to ai gashi ya bi Abu Musa al-Ash'ari yana cewa bai yadda ba. A'a, su koyar da mu suke yi. Ina ji an fahimta ko? Ba wai rashin a junansu ba ta kaga ma dai ko hakan ne ma tasabbutin yayi, amma dai ai a ƙarshe ba a kama Abu Musa al-Ash'ari da ƙarya ba. Amma wanda ba sahabbai ba an sha tutse mutum ya tafi yana cewa annabi ya ce, ya ƙarya, kamar yadda aka samu a zamanin su Imam Ahmad lokacin wato lokaci sahabbai sun wuce sai tabi'ai sai atba'u tabi'ina, sai aka samu wani ya zo ya tashi a masallaci yana ta faɗa hadisi, yana cewa hadisinsa kuma ya ƙera isnadin, yana cewa ya rawaito ne daga irin su ko Abu Hatim Razi ne ko Aliyu bin Madini ne, wasu dai daga cikin malamai da Imam Ahmad, mutum biyu ne faɗa isnadinsa ta nan yake tikewa wajensu, su kuma yana cewa a wurinsu ya ji, kuma suna zaune a masallacin ikon Allah suna kallon ikon Allah, wani yana ta shato hadisai yana cewa a wurinsu ya rawaito. Shi ɗaya sai Abu Zur'a ne na ko Abu Hatim Razi, ɗaya daga ciki ne da Imam Ahmad. In aka faɗi hadisin sai dai ya kalli ɗaya ce ikon Allah ka taɓa ji? Ce wallahi ni ba ban taɓa ji ba. Yace to ai ya ce a wurin ka yake. Suna ta kallon kallo. Sai da mutumin ya gamawa yana cewa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce la ilaha illallah Allah zai halinci wato tsuntsu min qaru. Ashe ka san hadisin min qaru min zahabin, za bakin tsuntsun na azurfa da dinare da zubar da jerin gaba da za su dinga kaza da dinga sai ikon Allah. Ai na ka ci hadisin da shi bai san shi ba. Sai da ya gama yana kewaya yana karɓar sadaka ya cire hularsa, sai suka ɗaga ma hannu, bismillah, ya ɗauka ƙarin sadaka ce. Sai shi ɗaya abokin Imam Ahmad sai ke ce masa, yake cewa da mai hadisin, ka san wannan? Sai ce bai san shi bai shi to ai shi ne Imam Ahmad da kake faɗa, ni kuma ni ne ɗayan da kake faɗa, Abu Zur'a ne ko Abu, na manta sunan wane ne a ciki. Sai haka ya ce to ku kaɗai ne a duniya? Ya tashi da wani kunya, ku kaɗai ne, kai kaɗai ne Ahmad ba, su kaɗai ne kuma wayannan isnadin.
Da malaman da ya faɗa duk su kaɗai ne masu wannan. Sai tashi da borin kunya ya gudu. To kaga yanzu ta ina za a bar magana kowa ya faɗa ya ce annabi ya ce? Ai sai an bi diddigi. Amma ba a taɓa kama sahabi yawa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya ba. To yaushe ne aka fara tasabbut? Sai mu shiga ba a gurguje. Malai ce bada'a lamma waqa'atil fitnatu, an fara tasabbuti ne sanda a fitina ta faru. Yaushe fitina ta faru? Fitina ta faru a ƙarshen wato halifancin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda. Sanda wasu fitinannu suka fito suke cewa wai ba daidai yake yi ba, wanda su ba sahabi ko ɗaya a cikinsu. Kullum na faɗa wannan maganar, duk wanda ya ce wanda suka yi wa Sayyidina Usman khuruji akwai sahabi ɗaya, ya zo a tattauna ya faɗi littafin da aka ce da sahabi. Ko ka kawo Abdurrahman ibn Abubakar ko Muhammad ibn Abubakar, ɗaya daga cikin ɗaya sai na Abubakar, ka zo mu zauna akan waye shi, sai a tabbatar maka da shi waye, yaushe ma aka haife shi. Ina ji an fahimci wannan ko? Saboda haka wayannan babu sahabi ko ɗaya, su ne lokacin fitina. Kama ya kulu al-imam Muhammad bin Sirina at-tabi'i al-jalil, daga cikin manyan tabi'ai ne ya faɗi wannan shaida, ya ce da kowane sahabi ya faɗi magana muna yadda, mun fara tantance magana ne lokacin da fitina ta faru, sanda waɗanda suke sahabbai ba su kaɗai ba ne suke yin addini, an samu tabi'ai waɗanda kuma suke yawa da shauran al'umma. Wannan tabi'i ne, shine Ibn Sirina, ina cikin manya-manyan tabi'ai, aljalil, babban mai fassara mafarkin da an gane ko? Rahimahullahu ta'ala, Allah ya ƙara masa rahama, wa radiya anhu, kuma ya dire shi. Ga abin da yake cewa, qala lam yakunu yas'aluna anil isnadi, ya ce malamai da ba sa tambayar isnadi. Walamma waqatil fitnatu, amma lokacin da fitina ta afku, qalu, in ka zo ka ce annabi ya ce, sai a ce sammu lana rijalakum, ga ya mana mazajen, ko ba haka ba? Fa yanzuruna ila ahli sunna, idan an yi wannan sai su duba zuwa ahli sunna, wanda ya riko da addinin zamanin annabi, wa yu'khadhu hadisuhum, sai a karɓa hadisin wannan. Wa yanzuru ila ahli bid'i, sai kuma a duba waɗanda suke yan bid'a ne, irin su wanda na faɗa, yan qadariya masu cin gyaran sahabbai akan sifofin Allah, ko su ce kaddara ita a wurin su. Akwai yan qadariya munafat, akwai kuma yan qadariya musbita, masu tabbatarwa da masu korewa. Wai kaddara Allah yanzu a wurin su sai su ce maka ai Allah ba ruwansa da aikinka, duk abin da kai kai kaga dama. Kaga ba su kama da musulmai ba a su kuma suke kafa hujja, sai su kawo aya su ce inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura, sai su kore kwata-kwata hannun Allah akan aikin. Yo kuma abu ne ka zo yi, kai ka san da yin kanka ne zaka yi, amma da Allah bai so ba, ma ta sha'una illa an yasha Allahu, ai ba kai walau sha Allahu me ya ce ma fa'alu, da Allah ya so da ba su aikata ba. Kenan akwai mashi'a Allah a cikin tafiyar da dan adam, haka dai ko? To amma sai aka samu suka kore mashi'a Allah gaba ɗaya, sai suka tabbatar da wato mashi'ar bawa. Akwai wanda kuma aka samu suka kore mashi'ar bawa din, suka ce shi bawa ba shi da komai a kansa, komai na Allah ne, da haka duk abin da ka yi daga Allah ne. In ma ba kai sallah ba, sai mutum ya ce ai da Allah ya so da na yi. Har su kuma sun kore mashi'ar bawa. Yanzu za ka tashi ka fita daga masallacin nan, sai ka ce in Allah ya ga dama za ka tashi, sai ka zauna ka tashi ka gani za ka fita. Da haka abun a haɗe yake a wajen ahlus sunna. Allah komai a cikin mashi'a sa ake, amma ya baka dama, ya baka wata dama wadda a tauhidi ya ke kiran wannan dama ne, Malam Ismail? Al-iktisab ko? Wato a tauhidi an ba wa mutum wata dama da zai yi abin da i'malu fa inna kullu miyassarin lima khuliqa lahu. Da haka suka tambaye manzo Allah da ya ce ai kowa an gina masa gida a aljanna, a gida da wuta. Sai suka ce ike nan mu zauna ba sai mun yi aiki ba. Ya ce a'a, i'malu, ku yi aiki. Kenan aiki na waye? Naka ne, aiki naka ne. Allah ya sa mu dace. To an samu yan bid'a irin wayannan wanda a wancan lokacin Suka fito da haka in aka zo ka faɗi maganar manzan Allah, sai a ce samu lana rijalakum, gaya mana mazajenku. Fa yanzuruna ila ahli sunna, sai a duba zuwa ahli sunna, wa yu'khadhu hadisuhum, sai a karɓi zancen su. Wa yanzuru ila ahli bid'i, sai kuma a duba zuwa yan bid'a, wala yu'khadhu hadisuhum, ba za a karɓi hadisin su ba. Wannan maganar da na kawo, ka koma muqaddima ta Sahihu Muslim, mujalladi na 1, shafi na 15. Imamu Muslim ya kawo babi mai zaman kansa cewa babu bayani annal isnad min ad-din, babin da ke magana kan cewa wannan isnadin da kuke gani, an wani, an wani, an wane, addini ne. Kawai wani ya zo kawai ya dinga shaci faɗi, don ta haka suka gina addinansu yan bid'a. Mun yi magana littafin Sharifin Rida ko, wanda ya yi shi ya ce huɗu babin sai na Ali ne, amma kwata-kwata babu isnadi. Kuma shi bai ga Sayyidina Ali ba. To waye gaya masa abin da yake faɗa Sayyidina Ali ya faɗa? Shi a ina ya gan shi? Tazararsa da Sayyidina Ali shekara 300 ne. To kuma shi ne littafin da ake cewa wai abin da yake ciki wai Sayyidina Ali ne ya faɗa. To ta ina za mu yadda da wannan? Mu a wurin isnadi, kaga Imam Bukhari kana budewa zaka ji ya ce an wani, an wani, an wani, har sai ya dangane da wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In magana sahabi ce, sai ya dangane da wanda ya zauna da sahabin nan ya rawaito a gurinsa. To haka ake so, shine kushina babul isnadi min ad-din. Wazalika anna al-asla, saboda wannan asali da me ya faru fin nas, a cikin mutane, athiqa, asali a cikin mutane kowa an yadda mutumin kirki, sai sanda matsala ta faru shine ake tuhumar mutum. Kun ga ko yanzu wanda ita ce a asali, ita ce ka'ida ta kowa. Al'asalu, in ba wannan magana addini da muke ba, al'asalu menene? Bara'atu zimma. Kowa a duniya mutumin kirki ne, ko kotu kaje a wurin ta kai mutumin kirki ne, sai sanda aka tabbatar da laifinka. In an kai ƙara ka, sunanka wanda ake tuhuma. Sai sanda suka alƙali ya ƙoƙari ya bi hanyoyin da ya bi, wanda ya sani, wanda Allah ya bashi, sai ya gano kai mai laifi, sai ya tabbatar maka da laifi. To haka zalika a gari ma, kada ka kalli wani ka ce mai laifi ne, kowa na baka yarda da shi ba. Kamar yadda wannan upside down a wajen yan boko, su kuma yan boko komai kowa ba su yarda da shi ba. Shi ne akasi. Shi a musulunci kowa an yarda da shi, kowa mutumin kirki ne, sai sanda rashin kirkin ka ya fito, to shi kenan sai a ce to mumini ba a sararsa so biyu a rami. Sai a gaya ma kanka kaga wani ne ka zira ya cije ka, kaka kuma zira. Amma ba zai daga zuwan mutum kawai ka ce baka yarda da shi. To shi dan boko haka yake, ban san inda ka'ida take ba. Galibi ne wanda na zauna da su, su ba su yarda da kowa ba da farko, sai kuma sai sun yi mu'amala da kai ne, to kai kuma mu'amala ka ce za ta tabbatar musu da cewa kai mutumin kirki ne, su yarda da kai. Ban san theory din aina suka samu shi ba, amma dai galibin wanda na zauna da su haka nake ganin suna yin rayuwa. To ba haka ne daidai ba. Yanda yake daidai, asali kowa mutumin kirki, sai san da rashin kirkin mutum ya fito fili, to sai a yi masa hukunci da wannan. Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da malai ke faɗa. Wa zalika anna al-asla fi an-nasi as-siqa, wa li anna Ibn Sirina min kibar tabi'ina, kuma saboda shi Ibn Sirina na daga cikin manyan manyan tabi'ai, wa adraka hayata sahaba, kuma ya riski rayuwar sahabbai, wa asha ma kibar tabi'ina, kuma ya rayu da manyan manyan tabi'ai, wa ma asgarihim, da ƙananan su. Wal fitnatul maqsuda, ita waccan fitinar da yake magana huna a nan, ita ce da ta zo, to kuma sai aka daina yadda da kowa sai an ji daga ina ka samu magana. Iya khurujul firaqil dalla, shine fitar wannan wato rabe-raben ƙungiyoyin batattu da muka ba da misali, irin su Khawarij, irin su Shi'a, irin su Mu'tazila, irin su Jahamiya, irin su Qadariya, irin su dai gasunan kala-kala da fi akhir khilafati Usman, a ƙarshen halifancin Sayyidina Usman. Sai a ƙarshe malice daruratu tasabbuti fi naql al-akhbar. Wani dalili ne aka dogara da shi akan cewa magana addini yanzu sai an yi tasabbut? Dan komai akwai dalili, sai ka nemo dalili ko dai Alqur'ani ko a sunna. To ga dalilin da yasa na tashabuhil asma, gashi nan kamar yadda ya rubuta, istiglalu tashabuhil asma, shine an ce al-istiglal wato ribata ko taking advantage, yin amfani da wani dama, shine istiglal. Ka yi amfani da me? Tashabuhil asma, kamanceceniya na sunaye. An fahimta ko?
Akwai malamai na addini da aka yi hatta daga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda ba sahabban ba da suka zauna da su, ana samun tashabuh na asma. Yanzu akwai wato Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kaga wannan rasul munafiki, shine shugaban munafikan da suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka ba a sa shi a cikin sahabbai, domin in an ce sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah, mallakiyar nabiya sallallahu alaihi wasallama, sharɗin shine mu'minan bihi, wanda ya haɗu da annabi sai ya yi imani, ba musulman ba. Hunaka farkon baina al-muslim wal mu'min. Musulmi zai iya zama a zahiri yana yin aikin musulunci, amma a cikin zuciyarsa kuma munafiki ne. Kamar yadda aka samu wata ƙungiya da ake cewa Bazata a nan Kurna Asaba, aka samu wani mutum shekararsa wajen 20 yana ladancin masallaci, sai ya zo ya ce kuma zai musulunta. Sai aka ce, ya za ka musulunta kana ladan? Ya ce ai da ba musulunci yake yi ba, turo shi aka yi leƙi asirin mai musulmai suke yi, mai suke yi, duk mitin ɗin da ake yi na musulunci da shi ake a cikin masallacin, amma bai musulunta ba sannan. Amma a zahiri ya sunansa a wajensu? Musulmi. To irin wayannan sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki akwai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To da haka har sai da manzon Allah ya riga ya san shi wannan munafiki ne, amma dai sau da yawa zai yi abu sai da na Abubakar ce ko sai na Umar ce bannin sare maka, sai ce ƙyale shi, kar a ce annabi yana kashe sahabbansa. Kuma ma ya mutu ya je masa sallah, sai da Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabkaka kare wanda daga cikin sallah. A to kaga a zahiri wannan sunansa munafiki, in muna magana sahabbai ba za a sa shi ba. To sai wanda suke so su canja tarihi su nuna sahabban da muke magana su ne sahabban manzon Allah, sai su ɗauko wannan mutumin sai su ce wai shi ma sahabi ne. Sai mu ce musu idan kun tabbatar da ku malamai ne masu bincike, ku kawo mana malami ɗaya na musulunci da ya tarjamar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul a matsayin sahabi. Sai mutum ya ce je ka duba Siyar A'lamin Nubala, ko ka je ka duba wato a Asma'ur Rijal na malam wani, ko ka je ka duba Al'isaba fi Tamyiz Sahaba na malam wani. Kana zuwa ko sai ka tarar ga wani Abdullahi ibn Ubay ibn Rustum, kaga ba ibn Salul ba ne. A cikin sunan guda uku ɗaya ne da bambanci. To in ba koma kai ka binkita ba, in kai ba ɗalibi ba ne, kaga shi wannan yanzu ya bugar da kai ya ce a cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba an kawo sunan wa? Ibn Salul. To ƙarshen ta wani suna ne daga cikin sunayen Ibn Salul yayi daidai da wani sahabin, amma ba ainihin wannan sunan guda uku a samu daidai ba. Ina ji an fahimta ko? To ba wannan akan sahabbai ba, in ka taho hatta a wajen malaman musulunci akwai malamin da an sallama masa a fage, kamar yadda kuka na wannan ka'ida ce ta ilimi. Duk fagen ilimi akwai malaman ɓangaren su, kuma malaman a junansu akwai wanda suka sallamawa, sun yadda wannan a cikin wannan tsarin nasu to kangaren ne shi, da haka da abin da ya magana a kai sai dai a sallama. To irin wannan sai wani a samu sunaye sun yi kama da wani, shi wannan malamin misali an yarda da shi, an sallama masa, amma ga wani malamin can mabarnaci, shi ko ba sallama masa ba, amma an samu kamancece ne sunansu da shi. Da haka shi wanda yake so ya cuta a tarihi sai ce ga ma malam wani ya ce, kai kuma sai ka ɗauka wancan wanda aka yi da shi ɗin. To da haka sai ka kula, idan aka ce wani ya zo ya ce ga malam wane ma gashi nan ya ce, to akwai buƙatar ka tabbatar da shi malam walan wanne, ka bi diddigi. Ma'ana dai ba a wasa da kawai Daga malam wa in ka ji magana baka yadda da ita ba, aka ce malam wani ne faɗa, yi daure ka bi magana ka bi diddiginta. An fahimci wannan ko? To daga cikin hanyar da suke amfani da ita shine akwai irin wannan tsari na istiglalu na tashabuhil asma, wato samun takin ko amfani da dama ta kamanceceniya na mai al'asma, sunaye. To shine zai kawo misali, ya ce fa Ibn Jarir mathalan isnani. Misali akan maganar da muke yi, akwai Ibn Jarir da muke tabbata, Ibn Jarir Dabari. Tunda muka fara karatun littafin nan muke maganar Ibn Jarir Dabari, wanda Ibn Jarir Dabarin nan mun riga mun dan faɗi wani abu kaɗan a cikin wato tarihinsa dangane da musulmai. Shi Ibn Jarir Dabari, kamar yadda muka sani, sunansa Muhammad Ibn Jarir ibn Zaid Abu Ja'far Dabari, wannan shine sunansa. Mufassirun ne, ma'ana malamin tafsiri ne da duniya ta tafsiri ta sallama masa, domin shi ya fara rubuta tafsiri ma a rubuce. Shine malamin tafsiri na farko wanda ya rubutu littafinsa wanda muke faɗa a Aljami'u, ko kuma wanda yake cewa Jami'u a Jami'ul Bayan fi Ta'awilin Alquran. Wannan littafin shine littafinsa. Saboda haka mufassirin ne kuma muhaddis ne. In an ce muhaddis, malamin hadisi ne shi, kuma mu'arrik ne, malamin tarihi ne da ba a cikin musulunci kusan dukkan littafin tarihi ba wanda ya zama umda kamar nasa, a Tarihul Umam wal Muluk, wanda muke ta magana a kansa a baya. To shine mai wannan littafin. Sannan imamun ne, kuma faqihun ne, kuma usuli ne, malamin usuli ne na fiqh. Kai ya kai matsayin mujtahidun, ya kai mai matsayin mujtahidi. In an ce mujtahidi, irin kamar irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Ahmad ibn Hanbal da shauransu, shi ma ya kai wannan matsayin. Sai dai Allah bai raya mazhabarsa ba ta kawo yanzu. Ka san su ma makaranta ce da su suka faɗi abubuwa, Allah ya sa musu albarka. Saboda haka har yanzu in baka da ilimi sai ka ɗan yi ta ƙalidanci kaɗan, ko ka ce ɗan Malikiya ne kai, kai maza koyi alwala a yadda Malikiya ta koyar, ka koyi sallah, ka taho a hankula a hankula a hankula har ka kai matsayin da za ka dinga kafa aya da aya, kana duba dalili, kana duba hadisi, kuma sannan abin da su suka yi kuskure sai ka rabu da su a kai. To shi ma ya taɓa kaiwa wannan a matsayi ɗin. Daga baya kuma mazhabar tasa ba ta ɗore ba. Kuma kamar yadda muka faɗa, an haife shi a shekara ta 224, kuma ya mutu a shekara ta 310 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan shine na farko wanda za mu magana kansa, gashi nan, Muhammad Ibn Jarir ibn Yazida Abu Ja'far Dabari sunansa kenan. Imamun ne min a'immati ahli sunnati wa sahibu tarikh wa tafsir. Da yana malai faɗa, shugaba ne, jagora daga cikin shugabannin ahlus sunna. In an ce ahlus sunna, masu riko da addinin da annabi ya koyar, babu sofanan shigar da bid'a. Domin an samu khawarij, an samu shi'a, an samu mu'tazila, an samu kai har sufaye ma an samu daga ƙarshe, da su a makara suka zo. Amma dai a farkon marra wa'annan irin su mu'tazila, irin su khawarij, irin su jahamiyya, irin su qadariyya, haka kawai wata aƙida da za ta fito bayan annabi ya bar duniya, to wannan sai a ce musu ahalil bid'ah. Wanda kuma suka riƙe da addinin tun daga zamanin annabi, yadda sahabbai annabi ya koya musu, sahabbai suka koya tabi'ai, tabi'ai suka koya atba'u tabi'in, wanda ya bi wannan tsarin shi ake cewa mai ahlus sunna wal jama'a. Ina ji an fahimci wannan ko? To da haka shi wannan Ibn Jarir jagora ne daga cikin bari. To abu diddigin sa, me yasa in ba ku bi diddigin ba? Allah ya ce an tusibu qauman, za ku iya samun mutane ku afka musu bi jahalatin, da jahilci ko wauta, ba ku san gaskiyar magana ba, kuma fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina, ku zo ku waye gari akan abin da kuka aikata kuna masu wato nadama. To dan haka fa wajaba zalika tathabbut, Shi yasa wannan tasabbut din ya zama wajibi fi naqalil akhbari al'ama, a cikin ɗauko labarai ko da na gari ne, na gama gari ne, kowane irin labari ne, ya zama an samu tasabbut. Ina tasabbut yake? Fata bayyana. Ma'anarsa a wata ruwayar fata sabbatu, an riƙe ko? At-tabayyin a nan ma'anahu at-tathabbut. A cikin kirawoyin ka koma wacce ba wadda muke yi ba, za ka gani in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu ne. Kenan Qur'ani shi yake fassara Qur'ani kafin ka je ka fassara wani. Da haka a kenan abin da ake nufi da fatabayyanu a wannan ayar fatathabbatu. At-tathabbut shine kuma bin diddigi, ka tabbatar da gaskiyar labari kafin ka yaɗa shi ko kuma kafin ka zartar da shi. Wannan shine abin da yasa malaman hadisi da masu ɗauko labaran addini ba su sake sakaka ba, sai suka sa ƙa'ida ta tasabbut. Ba da lokacin ya ƙure ba kuma lokacin sallah yayi, da sai na faɗi labarin wasu mutane na zamanin nan da suka zo da sabuwar ɓarna. Wasu a wurinsu wannan tasabbut ɗin da aka ba aka ajiye addini ake yin salami lafiya, su sayi Bukhari, su sayi Muslim ɗin nan. A'a, su yanzu ba wannan hanyar suke so abu ba, sai dai abu hanya hankali. Shine zaka ji wayannan sababbin masu zagin Bukhari ko Muslim ko wani abu. Duk wanda kaji ya zagi malamin hadisi, in ka tambaye shi, to in dai a irin wannan hanyar ne, bai sai zagi Bukhari ba, bai sai zagi Muslim ba, bai zagi Tirmidhi, duk wani malamin musulunci bai sai zage shi ba. Sai dai ya canja maka wani labari, sai ce wai yau annabi ƙarya, ya ce wai ai annabi ya ba da ka'ida, wai ita ce in kun ji magana ta ta yi daidai da hankalinku ni na faɗa, in kun ji ba ta yi daidai ba, ba ni na faɗa ba. Ya annabi zai faɗi wannan maganar? Kenan da abin da ka ji ba daidai ba ne, annabi ba shi ya faɗa ba kenan. Haka ne? Ko kuma ni na ji ba daidai ba ne, kai ka ji daidai ne, to yanzu da annabi da wa yake? Ni na ji ba daidai ba ne, kai ka ji daidai ne, to ya faɗa ko bai faɗa ba kenan? Wai haka ake zagin su Bukhari. Wai sai kuma abu wannan tasabbut din, wai sai a koma kuma wannan auna magana da hankali. In mun zo taran za mu ɗauko hadisin, za mu yi bayani akan me malamai suke faɗa akan hadisin ba, kuma ya a ina ma aka yi magana hankali ma a cikin hadisin ba ma a yi magana hankali. Amma dai wannan ita ce sabo ka'ida da arna suka kawo waɗanda suke son abin duniya, suke zuwa su yi musu aiki, suna zagin malaman su na addini, suna cewa da ita za a yi amfani. Ba ita ce abin amfani ba. Abin amfani shine ka'idan nan ta tasabbut, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ita ce ka'idar da Allah ya ba mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahu wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.